Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin Hannunka Mai Sanda. Shirin Hannunka Mai Sanda shiri ne da ke tattaunawa akan matsaloli ko ƙalubale da ƙasa ke ciki da kuma sanin hanyoyi ko mataki da ya kamata a bi domin a shawo kan matsalar. A cikin shirin mukan gayyaci baƙi na musamman domin mu tattauna da su akan maudu'in da muka ɗauka domin samun mafita akan maudu'in. Sunana Salisu Ibrahim Gadas. Yau ma a cikin shirin muna tare da Muhammad Rabiu, wanda da shi ne za mu kasance a cikin shirin. Malam, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri na Hannunka Mai Sanda. To, barka dai. To, masu kallon mu, maudu'in da muka duba ko kuma za mu duba a wannan mako, abin da ya shafi tallafi wanda gwamnati ta yi ga masu balaguro na wannan ƙarshen shekara, bi ma'ana kamar masu zuwa Christmas da New Year, inda aka samu cece kuce da dama. Mutane suna ganin kamar ai wannan ba hanya ba ce da ya kamata a ce gwamnati ta tallafa a kai, har gwanda ta biyo ta wasu hanyoyi inda wannan tallafin zai iya san mutanen da suke buƙata. Da dama mutane ba su yi tafiya ba, kasancewar irin yanayi da ake ciki na tsadar rayuwa ya hana mutane tafiya. So amma wasu na ganin cewa wannan kaso kusan 50 da gwamnati ta cire ma matafiya a kuɗin mota kamar ba shi ne abin da su matafiyan ke buƙata ba, kamar abubuwan more rayuwa na yau da kullum shi ya kamata a sauƙaƙa musu. To Malam Rabiu, ka ji maudu'in da muka ɗauko a wannan mako. Kana ganin tunanin da al'umma suke yi akan cewa a gwamnati bai kamata a ce ta biyo ta wannan hannun ba, musamman ganin cewa irin yanayin yadda ake cikin tsada na rayuwa, cewa ba wai kuɗin tafiya, saboda tafiya ba lallai kowa ya ba, ko da mutanen da suke cikin wannan hidima ta New Year da Christmas, ba lallai ba ne kowannensu a ce zai yi tafiya. To amma akwai hanyar da gwamnati in ta so ta agaza musu ko kuma ta kawo musu tallafi za ta yi, ba wai ta sa wani maƙudan kuɗi a cikin kaso na tallafi a kan tafiye-tafiye da za a yi a cikin wannan lokacin ba. Kana ganin zancen haka yake ko kuma a gwamnati abin da ta yi abin da ya kamata ta yi kenan?
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
So na farko, wannan maudu'i da aka ko mai kyau ne, wanda al'umman ƙasarmu Najeriya sun daɗe suna cikin wani irin hali.
Na'am.
Wato wannan tallafi da aka ce gwamnati ta bayar Ko kuma ta saka.
Ko kuma ta saka.
Na farko dai zan iya cewa ta yi abu mai kyau. Amma kuma dai ba shi ne hanyar wanda al'umma ya kamata a ce an tallafa ma al'umman ƙasarmu Najeriya ba.
Na'am.
Idan ana so a ce mutane sun amfana da wannan tallafi, na farko dai akwai tsadar rayuwa da ake ciki na kayan abinci da kuma kayan masarufi gaba ɗaya.
Na'am.
Yanzu misali idan zan ce wa'inda ba su tafi ba ko kuma wa'inda ba sa cikin matafiya, kaga ba su amfana da wannan tallafi da aka sa ba.
Na'am.
To idan ana so al'umman ƙasa mu gaba ɗaya 'yan Najeriya mu amfana da irin wannan tallafi, to a saka shi a kan abubuwan da kowa da kowa zai amfana. Misali yanzu wa'inda ba su tafi ba kuma ba su da halin tafiya, kaga wannan tallafi bai amfane su ba kenan.
Na'am.
Na biyu, wannan tallafi in za a yi shi bai kamata a ce an ɓangare lokaci guda kamar irin wannan lokaci a ce shi ne aka sa tallafi a kan shi ba. Misali yanzu kamar ni da kai da ba mu yi tafiya ba, ko kuma ni da kai da ba ma cikin wannan abin, kaga tallafin nan bai kai gare mu ba kuma ba mu same shi ba. To amma ana buƙatar al'umman ƙasa gaba ɗaya a ce kowa ya amfana, to a saka shi akan abin da kowa zai amfana. Na farko misali yanzu a ce an sa tallafin nan akan tsadan mai da ake ciki, an rage, ko kuma a ce an saka a cikin kayan abinci wanda kowa da kowa zai amfana. To kaga 'yan Najeriya kowa zai yi farin ciki cewa to wannan lokacin an rage kayan abinci an amfana. Kamar misali yanzu a ce manja, man gyaɗa, shinkafa da sauran wasu abubuwa an saka tallafi a ciki. In ana sayan buhun shinkafa a ce misali naira 50,000, sai a ce to gwamnati ta sa tallafi kashi 100, ta raba biyu. In za ka sayi shinkafa buhu naira 50,000, sai ka sayi shi 25,000. Kaga an taimaka, wanda kowa ya kai ga kowa ɗan Najeriya zai san cewa an taimaka. To amma sai aka ce an saka a cikin wani lokaci kuma ba lokacin ba dawwamamme ba.
Duk wannan ba zan ce dawwammame ba, dan ina ga daga wannan lokaci shi kenan.
To amma Malam Rabi'u, karin katse ka, ita gwamnati ta yi hakan ne musamman ga matafiya a lokacin Christmas ɗin nan da New Year. Duk da dai abin zai iya shafan kowa, ba ƙayyade iya adadin mutane ko kuma a ce a kai idan ba wanda ba musulmi ba, Kiristan bi ma'ana, ko kuma kai idan musulmi ne kaza, ba a ƙayyade. An dai yi shi musamman sabida a wannan lokaci ne na Christmas da New Year wanda zirga-zirga, tafiye-tafiye na yawa. To dalilin da ya sa ita gwamnati ta ga to kamar ya dace ta ɗan agaza, ta ba da ta sa ma harkan zirga-zirga musamman kaso kusan 50% na duk wa'annan masu tafiye-tafiyen. To ina ganin kaman abu ne wanda yake a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, ba wai za a yi shi ba ne gaba ɗaya, kawai an yi shi saboda Christmas ne zuwa New Year.
To Mai Salisu, yanzu ina son ma tambaya.
Na'am.
Kamar misali shi wanda ya tafiya kuma bai bi motan gwamnati ba, sai ya bi private ko kuma shi yana da motan shi da zai hau. To shi wani tallafi ya samu a cikin wannan tafiya?
Bai cikin wanda za su samu tallafin kenan.
To kaga wannan tallafin bai shafe shi ba.
Tallafin ina ganin an yi magana ne.
Bana kawowa misali a ce kamar ni musulmi, a'a, ina magana kamar misali yanzu a bari a ce su wanda hidiman ya shafe su.
Na'am.
Wanda ya tafi wanda bai bi motan gwamnati ba, kaga shi tallafin bai shafe shi ba. Wani lokaci motan gwamnatin idan ka je bi sai a ce sai ka bi layi. Kuma ba wata wadatacce ba ne da za a ce ga sunan da yawa, duk lokacin da ka zo za ka samu ka hau.
Har da motocin kamfaninnika, ba wai na gwamnati kawai ba.
To yanzu kamar misali wani lokaci irin wannan in aka saka haka, mutane suna cunkoso su je wajen.
Na'am.
Wani ma a ranar da zai tafi bai kamata, ran da ya kamata ya tafi ba lokacin ya kamata ya tafi ba. Za a ce moto sai an jira. To ka ga wannan abu ne wanda yanzu a cikin kashi 100 ina gaya maka kashi 100 cikin wannan wata da ake ciki, kashi 100 wanda ake tunanin za su amfana bai fi kashi 20 ba zuwa 25 suka amfana. To kashi 85 kaga su basa cikin wannan amfanin kenan. To kamar yadda nake gaya maka, ya kamata yanzu kamar su idan aka sa an ce an sa tallafi a cikin kayan masarufi da su ɗin da kowa ɗan Najeriya ya shiga cikin wannan abin. Kuma sai ka ji ɗan Najeriya abin da yake so yana godiya da sa albarka. To su da aka yi saboda su, wani a ciki ma bai san an yi ba yanzu. Da yawa yanzu in wani ya dawo ka tambaye shi zai ce shi ya biya kuɗin moto kaza ne. To kaga tallafin bai kai gare shi ba. Irin wannan idan ana so a yi tallafin ya kai ga kowa, to a saka a kan yadda kowa zai ji daɗi a kan abu. Da ce to na tafi gida an yi abu lafiya an dawo lafiya. To ya kamata yanzu misali wayanda suka tafi kafin a ce an saka wannan abun, kaga su tallafin bai shafe su ba. Wani ya tafi kafin sati ɗaya zuwa yanzu ya tafi. So kaga abin bai shafe shi ba. Wani kuma zai amfani ne da motan shi ya tafi. Kaga duk da haka shi ma wannan tallafin bai shafe shi ba. So
Da an samu ma ƙorafe-ƙorafe kamar yadda muke ji mutane na ta cewa ai su ma wa'anda hidimar ya shafa suna magana akan mafi yawancinsu tsadar rayuwa ma ta hana ba ma sa tunanin yin tafiya kamar yadda suka saba da. Rayuwa, tsadar rayuwa ta riga ta hana mafi yawancin mutane su ma yi tafiyar. So don haka tallafin ma ba zai zamanto mai amfani a gare su ba. Su har gwanda ya zamanto ma tallafin ya zamanto ko da ba wani abu ba, ya zamanto a cikin kayayyakin da za su yi amfani da shi na ko da cikin wata guda ne, a ce an sauke farashin kaza da kaza da kaza tsawon wata guda. Daga wata guda ɗin nan gwamnati kuma za ta janye tallafin da ta wannan. Zai fi amfana fiye da a ce, saboda yanzu su ba ta tafiya ma suke ba, suna ta abubuwan da za su sa a ciki a bakinsu musamman suke yi. To kuma sai gashi ba a biyo musu ta wannan ɓangaren ba, sai aka biyo ta ɓangaren cewa to an misali an kamar mutum ne yana kwance a gida ga bai da lafiya, sai zamanto ga likitoci sun zo sai ana neman kuɗin da za a duba shi, sai babu wanda ya ba da wannan kuɗin. Sai zamanto sai aka ce to ka shirya kawai motar da za ta kai ka asibiti mu za mu ɗauki nauyinsa, amma kuma babu wannan tallafin da in ka je can misali za ka iya yin magani ko kuma a nan a yi ma maganin. To kusan haka suka ba da misali. To amma kana ganin a wace hanya kake ganin idan musamman gwamnati ta sa wannan tallafin zai isa su wa'anda ma aka yi abin domin su?
kamar yadda na fara magana tun farko, idan gwamnati ta saka tana da daman da a yau gwamnati za ta ce to ta kira 'yan kasuwa. Muna da 'yan kasuwanni da suke wannan shigo da kayayyakin nan. Muna so Daga nan zuwa lokaci kaza a soke kayan abinci ya zama kaza. Idan gwamnati ta ba da umarni, kowa ya shi sai ya bi. Saboda ita ne take da fawa a hannu, ita take faɗa a ji. Ta saka cewa daga yanzu mun soke kaza ya zama kaza, 'yan kasuwa su soke. Duk mutumin da bai soke ba, ana iya ƙwace lasisin shi a ce ba za a ba shi lasisin ya sake shigo da wani abu ƙasan nan ba. To idan aka yi haka, kowane ɗan Najeriya sai ya ji daɗi, ya amfana, kuma sai ya addu'a ma ƙasan. Dama abin da muke nema kenan. A ce ɗan ƙasa, kana ɗan ƙasa cikakke, kuma kai kake shan wahala, wanda yake ba ɗan ƙasa bai fi ka jin daɗi. Kaga wannan bai yi ba. Kamar yadda na faɗa, idan aka soke farashi akan ko meye, to wani wanda bai tafi ba, ko a ina kake za ka ji daɗin yin amfana, za ka amfana.
Za ka amfana.
Wanda ma baya cikin hidiman zai amfana kuma zai addu'a ya ce wannan gwamnati Allah ya kawo ci gaba da ɗorewa.
To amma Malam Rabi'u, baka tunanin kuma hakan zai iya taɓa 'yan kasuwa, musamman su 'yan kasuwa sun riga sun siyo abubuwansu da tsada kamar yadda muka sani, kuma yanzu gwamnati ta zo ta ce lokaci guda za ta rushe shi ta kawo, musamman baka ganin cewa abin zai taɓa 'yan kasuwa?
To in haka ne ake tunanin, tana iya manya manya yi haƙuri da shi. In kai kana son ci gaban ƙasa, kana iya haƙuri da shi. Saboda naira 10 ne ba zai sa ka faɗi aka abin nan ba. Kuma naira 10 ba zai sa ka fi kowa arziki ba. To idan kai wannan, sai Allah ya sa albarka a cikin kasuwancin naka, a cikin abin da kake nema. To a duk lokacin da gwamnati ta yi irin wannan abin, tana da halin da za ta iya siyowa ma, ta siya gaba ɗaya, ta ce ko ina an siya, duk wanda zai je ya saya, in ya je ya ba da kaza ya yi. Muna da kamar su Shoprite, kamar su Sahad a ƙasa. Duk inda aka je irin manyan manyan waje aka ce to an saka.
Duk wanda yake so ya siya in ya je wuri kaza kaza ne.
Duk wanda yake so ya saya ya je waje kaza zai saya a rahusa kaza. To kaga an samu sauƙi. Idan Shoprite in misali a ce ƙasar nan gaba ɗaya ta ce ta sa tallafi, duk abin da za ka saya akan naira 100 ka saye shi 50, an biya ma 50. Ɗan Najeriya abin da yake wani ma yanzu misali magi zai saya. Aka ce magin nan naira 150, sai maƙwabcin shi yake sayarwa, ko kuma zai iya tafiyan daga nan zuwa junction a ce zai biya naira 50. A ce ana sayarwa 100, sai can ya samu naira 90 ko 85. To ya gwammace ya taka ya je can ɗin ya saya sabida sauƙi.
Sabida sauƙin.
Ko a ƙofan gidan shi kuwa ake sayarwa.
To amma Malam Rabi'u, ba ka tunanin cewa idan kuma wasu 'yan kasuwa suka samu wannan damar za su yi amfani da wannan damar su yi kasuwanci? Saboda mun sha ganin ire-iren haka. Idan gwamnati ta ba da ko kuma ta sa tallafi akan abubuwa ire-iren wannan, za ga 'yan kasuwa suke ɗaukan kuɗinsu su je su siye kuma su ajiye shi su ɓoye shi. Sai ga abubuwan bai isa hannun wa'anda aka yi domin su.
Dama irin wannan in za a yi masa su doka ake saka.
Na'am, na'am, na'am.
Duk mutumin da zai saya abu ya wuce guda 10, to kar a sayar mishi.
Na'am.
Duk dai gidanka, duk yawan gidanka dai ba ku isa ku cinye buhu 10 ba. To kuma ya kamata irin wannan duk a dinga lura da kowa. Ai idan gwamnati ta saka abu, kowaye, ai akwai CC camera da yake ɗaukan ku duk inda kasuwan nan suke manya manyan waje. To duk mutumin da ya zo sau biyu, ka zo ɗazu ka saya, yanzu me ya kawo ka saya? Ka gane? To irin wannan ake saka dokoki, kada mutum ya saya abu ya kai guda 20 ko 50. Balantana a ce ya zo da tirela a loda mishi ya kai ya ce a'a. Inda aka sa wannan tallafin, inda aka saka za a sayar da abun a wajen za ka je ka saya. Kuma in ka je ka saya bari ya wuce buhu 5 zuwa buhu 10. Iya abin da za a iya sayar ma kowane ɗan ƙasa kenan. Saboda ana amfana. Da yawa irin wannan aka saka, za ga 'yan kasuwa su suke zuwa da kuɗi. Da yawa su zo su saya.
Su ringa tura mutane ɗaiɗai ko ma sun ga cewa kamar ana ganewa, sai misali su baka kuɗi, su baka in ana saida misali kamar ₦1,000, sai su baka 1,200.
Suna saya, eh, suna saya. Kuɗi su baka, eh.
Kai ka sai ka je ka siyo 1,000 ka kawo musu, kai ka ci 200.
Eh.
Ka ga su kuma sun amfana. Mafi yawanci haka suke yi.
To ka ga irin wannan, duk wanda yake irin wannan abun ba ci gaban ƙasan yake ba.
Na'am.
Shi yasa dole irin waɗannan sai sun dinga jin tsoron Allah a cikin kasuwansu.
Na'am.
Saboda duk abin da za ka yi, ka sani cewa idan ka yi a ɓoye fa Allah na ganinka. Idan ka yi a ɓoye, duk yanda ka ɓuya ka aikata abin da ba kyau, Allah yana ganinka. To ya kamata 'yan Najeriya na gari, duk wanda aka sa irin wannan, su ma su ƙarfafa don saboda abin ya kai ga al'umma, mutane, kowa da kowa ya sa amfana.
Na'am.
Most especially kamar misalin mutanen da suke ƙauye.
Na'am.
Ka ga irin wannan abun yanzu da yawa wayanda ba su yi tafiyan ba, wani yana so ya samu abin da zai ci a wannan lokacin.
Babu. Gashi an ɗauki abu an ce an saka shi a kan ɓangaren moto.
Ɓangaren mota.
Shi kuma ba shi da kuɗin da zai samu ya tafiya.
Ko tafiyan ma ba zai ba, yana neman abin da zai ci.
Kaga tafiyan ma yana neman abin da zai ci. To amma idan aka sauƙaƙa, ya je ya siyo ko da mudu 2 ko da mudu 5 ya samu sauƙi ya ci. To kaga ka taimaka kuma ya amfana. Gobe zai iya cewa eh, a lokaci kaza an rage mana kaza. Ko da wannan kaɗai aka yi. To duk idan mutum yana so ya yi adalci aka zo zai ce eh, an taɓa yin kaza lokaci kaza an sauƙaƙa al'umma sun ji daɗi. To amma da a ɗauka a je a saka a wani ɓangare wanda ba kowa ne da kowa zai amfana ba. Ni ina ga kamar wannan abun bai dace haka ba.
Kaman ba hanyar da ya kamata a bi ba kenan?
Kaman ba hanyar da ya kamata a ce a matsayin mu na 'yan ƙasa an amfana da shi ba.
Na'am. To Malam Rabi'u, ina ganin a nan za mu dasa aya a cikin shirin duba ga lokaci.
Eh.
Muna godiya da lokaci da ka ba mu.
Alhamdulillah.
To masu kallon mu, duka duka iya abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin Hannunka Mai Sanda na wannan mako. A madadin shi bakon namu Malam Muhammad Rabi'u da kuma abokanan aiki da suka taimaka wannan shiri ya iso gare ku. Ni Salisu Ibrahim Gadas nake ce muku bisalam.